Ashe in abu ne na girmamawa ne, in ka faɗe shi ka faɗe shi ba laifi ba ne ba. Domin da a nan wajen yanzu da ka ɗauka yau wani babban malami ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya, sai kawai sai wahdahu la sharika lahu, za a ce a ɗan biɗa. Ka zan ce muke magana biɗa nan ko? Ka ce da wani ɗan biɗa fa babu shi fa a cikin karatu fa, ba shi fa. Yauwa, da ta suka ce wani a aikinsa akwai biɗa, to wataƙila ya zama to an duba an ga biɗa ce, biɗa ta tabbata biɗa. Amma kawai abin da ya zama to kawai ra'ayinka ba shine biɗa ba, ra'ayin wani kuma shine biɗa, to ai kuma wani kai kuma kai ne kalla kai ne dan biɗa, ko ba haka ba ne ba? To so zaka wannan shigantaku ne kawai. Wannan kuma dina cikin abin da ya lalata mana harkar ilimin ma ta lalace baki da wallahi yana da ciki. Domin jama'a ma'auna, duk yau an daina wa'azi akan abin da ya cancanta, an ɗauko biɗa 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 biɗa, har ma suna ɗauko wani asari daga wato kila suna kai shi har zuwa ga Abdullahi dan Mubarak. Kuma ko wa ifa wannan lafazin, ai lafazin ne wanda ke wato bai dace da wannan zamanin ba. Me lafazin? Wai shi biɗa, ana ji ko abin da suke cewa, wai ita biɗa shedan ya fi santa ma fiye da sabo. A wani kaulin kuma Allah baya barin dan biɗa ya tuba. To wai duk wannan magana annabi ne faɗe su? Yau idan an ce yau ƙarshen wali daga waliyan Allah, daga cikin waliyan da su ba suke faɗa, an ce shi ya faɗa wata magana, za ka ce ma an zalla bi musu wa ya faɗe shi? Amma sai kawai ku ɗauko wani zance wanda ba Allah ya faɗa ba, annabi ne ya faɗa ba, sai a ɗauka kuma a ɗabbaka shi akan musulman duniya. Yau shi kenan an zo an sa rigima tsakanin musulmai. Wannan ko tunani mutum baya yi. Kullum an rarraba mutane azab. Yanzu ko wannan musulmai suke faruwa a cikin ashaqul awsat ɗin nan, yau an ce ana rigima, ka tura lami lafiya suke zaune, kafirai lami lafiya suke zaune, amma musulmai da ka kalli wannan, wannan dan biɗa ne, baya cin abincin wannan, baya kaza na wannan, baya kaza na wannan. Ina ci gaba a cikin addinin musulunci a wannan abu? Wannan shigantaku ne wallahi. Yaushe annabi zai alfahari da kai? Kai kullum kora mutane kake yi, ina addinin? Wannan kuskure ne babba. Ba za ka yi zafi ba sai akan dan uwanka musulmi. Kai da ake so duk nan da muka ji annabi ana ba da labari cewa annabi sallama za ga wato in tafaqat audajuhu, misali annabi yana magana, za ka je na magana a tsoron Allah, a bar zunubi, a yi kaza, a gyara kaza, a gyara kaza. Amma yau in ka ji jijiyar mai huɗuba tana tashi, to yana rigima da ɗan uwansa musulmi. An ci gaba kenan ko an ci baya? Kuma kaga mafi yawancin su duka daƙiƙai ne. Yanzu wannan bagida da zai zauna, ya zauna ya maka awa 2 ina Hausa, ya maka sakan ɗan minti, ya maka minti 1 na Larabci ko minti 2. Ala inna alwaqta qaddaka. Saboda haka waqta qaddaka. Ai kamata yi su wayannan yan izalar da suke wannan magana ma, ku ƙyale shi, ku ce ya karanta muku wannan hudubar da yake ta awa 2n nan, yayi ta da Larabci. Yayi ta da Larabci kawai, muƙabala ta ƙare. Kawai a samu fitinanne a cikin al'umma. Fitinanne nan nake magana farkon maulidi. Akwai magana ma jiya da ta badarat minni ko cewar na yi magana akan almunabaza bil alqab. Ina cewa ya kamata a daina ko, kuma sai gashi wani ma na yi. Ko da ke dai na nakalto ne daga wani ko ina cewa Dr. Alade ba shakka ba alade ba ne, mutum ne. Ko ba haka ba? Allah ce wa laqad karramna bani adam, saboda haka Allah ya baka haƙuri. Yawa kai Dr. Idris Abu Abdul Aziz, babu shakka mutum ne ba alade ba, ba dabba ba. To amma dai babu fitinanne a yau da muka sani irinka. Babu fitinanne a yau cikin al'ummar musulmi a Najeriya irinka. Baka bar lasa giratan wala kabiratan. Kuma ba mu taba ganin wannan tada jijiyoyin wuyan naka akan kafirai ba sai akan yan wanka musulmai. A yanzu misali abin da ya faru a Gaza, kowa dai yana ji ana kashe Palestine, ana kashe musulmai, arna da yan ƙasashe ma na wanda suke ba na musulmai ba, suna ta wato suna fitowa su fito na fito, ba su yadda ba, ana cutar da musulmai, ana cutar da insaniya. Amma yau wai kai musulmi ne, wai fa a da'awarka wai kai musulmi ne, kana cewa a zalimai ne guda biyu saboda yan shi'a ne su. Kuma wai daga baya ka ce yaushe ya faɗa a gidan har da a masallacin Allah ba, har da zagi. Aka sami yan zamani suka ɗauko suka ce to ga inda ka faɗa, suka daddanna masa gurin da ya faɗa. Kuma sai ka ji shi sa irin wannan abu suna nan yayi shiru saboda me? Gaugawun da suke gabansa ba wata magana a kansu, shi ne magana. Abin takaici ana sai su to shikenan na yadda ni faɗa yanzu na janye. To shi ba wannan magana. Kar ku manta lokacin da i magana da nake ba da amsa a kansa, nake magana cewa farkon maulidin nan Allah ya sa mun samu nutsuwa cikin maulidin mu, su kuma suna can suna ta rigima da junansu.
Ai kaga daga baya wai sai ga suna cewa a'a, ai yanzu an samu sulhu, saboda haka yanzu shi an samu wani ya shiga tsakani, yanzu shi gashi an samu sulhu tsakanin shi Dr. Idris da kuma shi Malam Abdulwahab Abdullah. Malam Abdulwahab ya ce idan ya warke da rashin lafiya zai fito yi jawabi. To har yau kai ka taɓa ganin sulhu ɓari ɗaya? Duk sulhun duniya ɓari biyu ake yi. Ai yanzu idan sulhun gaske ne, in ba makaryata ba ne wayannan mutanen, kamata yi sai Abdulwahab ya fito, Malam Abdulwahab sai ce jama'a da na ce ‘yan uwa ‘yan Tijjaniya, ‘yan uwa musulmai, to yanzu ba ‘yan uwa ba ne, arna ne irin yadda kake da'awa. Shi ne sulhun. To yayin da bai haka ba, wannan ba wani sulhu tsakanin wannan. Eh, Malam Abdulwahab mutum ne mai hankali ne tsatse, amma kai kuwa ɗaya daga abokanka na yanzu ya tabbatar da cewa sai an kai ka asibitin mahaukata an gwada ka. Wannan na hotorar ba shi ai ya faɗa, ya ce hudubar da yake wannan doguwar ba huduba ce wadda Allah ya ce ka a ciniki ba, huduba ce zaka iya surutunka, zaka iya zuwa kasuwarka, zaka iya komai in yana huduba. To dama ya za wace irin huduba ce wannan? Kai ka taɓa jin huduba da ana zaune ana magana, kai wani me kace? Wani ma inda maka shifta kana huduba, ana Hausa, ana rashin mutunci, ana kawo maka tsegumi. Ha ba Alaji, wannan su suka cuci mutane a cikin addinin musulunci, billahi alazim. Ba in kana jin cutar al'umma a musulunci, to wayannan mutanen ne. Babu ba zaman lafiya kwata kwata. Kun ɗauke kimar ilimi da kimar malamai kun yasar. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, kaga Ahlari da za a ɗauko shi a ba Dr. Idris Abdulaziz, wallahi ba zai iya karanta shi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa. In kuma zai iya, to ran da duk ya shirya, ni ina da falle ɗaya a ciki da za mu karanta da shi, ina karantawa yana faɗa a duk inda yake. Wallahi alazim ba zai iya ba, ba ɓangaren sa ba ne ba. To kawai ga yadda ilimi yake, an zo an wulaƙanta shi, an koma wani abu daban, zagin yan uwa. Haka magabatan mu suka ringa yi. Magabatan mu sun iya wannan abu? Ba su iya ba. Yanzu misali ka duba lafazinsa wanda za ka gane kullum ya qutuluna ahlal islam wa yatrukuna wa yad'una ubadal asnam. Yanzu da aka zo a Kaduna nan, duk wani musulmin ƙwarai wannan abin ya girgiza shi. Muna jin da yawa daga cikin yan izala ga sunan tili, har wannan Malam Abba Ahmad yake kowa ne wannan wanda Malam Abba yake masa mai gima a makogaro, kana jin jawabinsa ba, yayi jawabi mai kyau cewar lallai ne waɗannan mutane sai an fito an biya su diyyar su, an cutar da su, an cutar da yan uwanmu. Malam Samson Sakwata nan shi ma gashi ya fito yayi magana, ya ce an cutar da ƴan uwanmu. Wato wannan in ka lura abin da fara ka nan ya haɗa al'ummar musulmi duka, amma da yake shi ba mutumin arziki ba ne, me yake cewa? Ya ce ba wata shahada da suka yi, ba shahada ba ce ba. Dan uwansa abokin burminsa na Kano shi kuma ya ce a'a, suna kan bid'a, saboda haka su suka janyo kansu wannan musiba. Ta abin da suka kasa ganewa da shi bai cewa ba shahada suka yi, bari mu tambaye ka, idan mace ta je ta yi cikin shegi, ta zo haihuwa sai ta mutu da wannan cikin saboda naƙuda, me ta yi? Ai daƙiƙanci da jahilci ya musu yawa. Annabi ya gaya mana cewa wal mar'atu tamutu ala juma'in, mace ta mutu lokacin take yin naƙuda, ko bayan ta haihu ko kafin ta haihu, ta shahada, tana cikin ashwada wa sab'atu. To amma wannan ba haramun ba ta je ta aiwatar zahiri wanda babu wanda ke kwanto. To yaya wannan da kai ne baka yarda da abun ba, shikenan kawai sai zama ba daidai ba shahada ba saboda kai ne. Wayannan mutanen aka zo aka zuba musu wuta, a kashe mutane, kana jin nama mutane ana fito shi daga ciro shi daga jikin bishiyoyi saboda rashin imani da rashin tausayi. To irin wayannan mutanen, wallahi na faɗa a wancan lokacin cewar wajibi in dai ana son zaman lafiya, wallahi sai an kama mutanen nan, musamman shi wannan da tsari da su, a kama shi a miƙa shi wajen hukuma ta yi maganinsa. Domin wannan jawabin da nake faɗa, wai na ce ya kamata shi Balalau ya sauka. A shi Balalau ai jagoran izala ne, izala mai rijista, kuma kowa ya san ita izala a farkonta ita ce jagora. Duk wanda suke da'awar Ahlus sunnan nan ai a ƙarshen ta suke. Duk wannan da'awa ce ka zama ta ce a ni ba dan izala ba ne, ni Ahlus sunna ne, wata ran kuma zaka ce ma shi dan izala ne. To ai wannan shine mu magana da muke faɗa. Ba yanzu kullun nan muna magana, mun taɓa gaya wannan izala wai Ahlus sunna ne shi? Ashe mun yadda Ahlus sunna ne. Yaya mu da muka san muna karanta Ida'atu Dujunna fi itiqad Ahlus sunna, muka san su waye Ahlus sunna din tun kafin Muhammad dan Abdul Wahhab, sai kuma abu a ce mana ga wasu ne Ahlus sunna yanzu? Ai wannan abun a fili yake. Saboda haka muna magana akan izala bizat qadibatan tun asalinta. Kuma wannan abun a fili ya zagi yan izalas, yanzu Pantami ya ƙyale shi. Yanzu shi wannan yan izalas nan na da suka fara karatu nan, baka ji kullun suna ta jawabi ba? Ya zagi wani, ya zagi wani, ya zagi wani, wanda su ba izalar ma suke da'awa, sannan suke da'awa. Ya kuma dawo kan yanzu izalar Jos da izalar Kaduna.
To ka gaya min wanda zai zauna da shi lafiya. To wannan wata irin musiba ce. Ai maganin wannan kuma ina maimaita mana, wallahi da mai karatu ne ba za a yi wannan abin ba. Amma wanda yana da imkaniyar da zai al'amura ba karatun, dole sai yayi haka sannan za a gane shi. Yanzu ba dan bayyanar social media nan ba, waye san shi kafin wannan lokacin? So amma yanzu da yake an samu social media, shi sa za ka yi ta jin abubuwa kala kala. Ba wannan shine tashin hankalin ba ma gudun duk wani ɗan izala da zai maganganun sa yayi magana a mai masa dama, kuma wannan abu ne a bayyane, ma min ahadin illa radda wa rudda alaihi, ba ɗaya sai an masa raddi, sai yayi raddi. To wannan ba matsala ba ne, amma ka zama ɗan adam, ka zama ɗan adam, ba wai ka zama kawai kai kullun kai ne a sama ba, kuma ra'ayinka shine ra'ayi. Yanda yanzu misali duk lokacin da aka samu ba daidai ba, ka faɗi ba daidai ba, fito ka gyara mana, ko ba haka ba ne? To ai babu wannan kwata kwata. Wannan akwai gyara a cikin sa ƙwarai.